Me sunanki?
Maimuna Idris.
Shekarunki nawa?
25.
A ina yake da zama?
Maigatari.
To ga ki a hedikwatar 'yan sanda Bompai, an kamo ki an kawo ki. Laifin me kika yi?
Laifin da na yanke a saurayi na gaba.
To ya aka yi abin ya faru?
Dalilin abin da ya faru shine na yanke masa misalin ƙarfe 11 na rana, ranar Asabar, ranar Ladi kenan. Ya bani labarin zai yi aure tun ba yanzu ba. To ni kuma muna tare da shi, muna soyayya da shi har tsawon shekara 6, har ta kai ma ga an sa mana rana an fasa ni da shi. To an zo an min nima rana da wani, ya ce min ba wanda zan aura in ba shi ba. Na fasa wannan ranar saboda shi. Na fasa ranar nan saboda shi, shi kuma daga baya zo ya ce min zai yi aure, zai zo ya juya an bani, kuma na ƙi kowa saboda shi. Shine dalilin da ya sa na aikata masa wannan abu.
A ina kika samu wukar?
Na zo ne da ita.
Daga ina?
Daga gida.
Gida ina?
Maigatari.
Zuwa ina?
Zuwa Kano.
To ya aka kika baro can gidan, me kika ce musu?
Na yi tafiya ne, na zo gurin biki. Da na taho gurin bikin sai muka haɗu da shi a nan ɗin.
Kwanan ku nawa da shi a nan?
Kwana ɗaya.
To ba mu labari ranar ya aka yi kika taho da wuka, kuma a wani lokaci kika aikata abin da kika aikata?
Misalin ni dai na baro gida misalin 12. Ni kuma Allah na ƙara so mai Kano ƙarfe 2 na rana. Mun haɗu da shi misalin ƙarfe 2 da 'yan mintuna. To mun haɗu da shi ƙarfe 2 da mintuna, muna zaune da shi lafiya ƙalau dai. Haka dai har dare ma dai nuna min kanshi yana ciwo. Sai na ce masa mu je in a siyo magani. Muka je aka siyo magani, da aka siyo magani ya zo sai na ce masa to ya ci abinci. Ya ci abinci ya sha maganin sai ya kwanta. Da ya kwanta har dare yayi ina tashin shi ma bai tashi ba, har gari ya waye ina tada shi ina tada shi bai tashi ba. Har na tashe shi na ce masa ya tashi lokacin fitar mu yayi, tunda 12 suke fita, 12 ne isfayarsa. Ina ce masa 12 ta kusa, tashi mu fita, bai tashi ba. Kawai to a nan sai na ɗauki wayarsa, na kunna wayarsa kenan. Kawai sai nake jin wasu voice ɗinsa haka da shi da wani. Kawai haka dai aka ina dai voice ɗin na ji ba daɗi. Kawai sai raina ya ɓaci akan wannan voice ɗin da na ji. Da na ji kawai sai na kashe wayar, sai na ajiye, sai na tashe shi sai ya ƙi tashi. Kawai raina da ya ɓaci, kawai sai na rasa ma me zan aikata. To kawai sai na ina taho da wannan wuƙa kenan.
Wukar ta waye?
Wukar ainihin ta wace na taho da ita, amma kuma da na taho da ita ɗin nan bayan ta ne zan yi. Tunda na ce gurin biki zan Yawwa, da na tashe shi bai tashi ba.
Da kika tashe shi sai aka yi?
Ita kuma wannan wuƙa dalilin da ya sa ma na taho da ita gurin bikin da zan taho ne da ita, na taho da wannan wuƙa. To ni kuma na rasa me zan yi, kawai sai na ɗauko wannan wuƙa. Kawai ni kuma sai na yanke wannan shawara ta wannan abin, sai na yanke masa wannan gaban nashi.
Bayan kin yanke kuma me kika?
Bayan na yanke sai na ɗauke shi, ni na ɗauke shi da kaina na kai shi cikin bayi, na masa wanka, na wanke masa jikinsa.
Me kika wanke a jikin?
Na yanke da gurin da jinin yake zuba kuma sai na masa wanka ma duka a jikin shi.
To me yasa kika masa wanka?
Saboda da akwai jini a jikin shi, shi yasa sai na wanke masa jikin shi. Bayan na wanke masa jinin na jikinsa, sai requesting sai ya zo shi, sai ya knocking ɗin ƙofa. Da ya knocking ɗin ƙofa sai na ce masa da Allah ɗan ban mintuna kaɗan ina fitowa. Sai ya ce mun lokaci yayi, na ce masa iya ɗan tsaya ma ina fitowa. To da na fito sai nake gaya masa, na ce masa da Allah da akwai matsala. Sai ya ce mun wace irin matsala kenan? Sai ya ce in jira shi ya je ya dawo. To har ya tafi sai ya dawo dan ya ji matsalar tawa. Sai na ce masa ya shigo ya gani. Sai ya shigo.
Ke yanzu wannan abin da kika yi kin kyauta kenan?
Ban kyauta ba. Kuma
Wani zai ce anya kina ma da hankali kuwa?
Ina da hankali.
Na za a ce anya ko an taɓa kai ki gidan mahaukata haka za a ce ba, ko kin taɓa zabga rashin hankali kina yarinta, ko kuma da sauran hauka a kanki?
A'a, ko ɗaya.
Akwai wata dama da kike na wani abu da kika yi?
Na yi ladama sosai kuma ina cikin ladama har yanzu. Tunda gaskiya abin da na aikata gaskiya ni ma ban yi daidai ba kuma ban kyauta ba, kuma ina cikin ladama, ina cikin kuma da na sani.
Wanda da na sani kika yi?
Da na sani akan abin da na aikata, da na rabu da shi ya je ya yi uzurinsa.
To shi ya ce miki ba zai aure ki ba ne?
A yanda ya nuna min ba zai aure ni ba, tunda na ji wani voice ɗin shi a cikin wata waya sun yi da shi da wani mutumi, wai ya tattara ni ya rabu da ni ya je ya auri wacce.
To ke me yasa ke ma da ya ce ba zai aure ki ba, ke ma ba za ki koma ki je ki ci gaba da rayuwarki ba?
Saboda har ga Allah ina son shi kuma na damu da shi.
Wannan so ne ki ɗauki mutum ki yi wannan masa wannan abu da kika yi kwata-kwata ba alamun hankali da imani a ciki?
Wallahi son shi nake, kuma ni a yanzu haka idan Ina da imani ko cikakken.
Anya za a ce ma kina da imani kuwa? Me imani ne zai wani abin da kika yi?
Wallahi ina da imani.
Me ya shawara ki ga 'yan baya wanda Eh.
Yan baya da zan ba su? Ai abin da zan ce musu, duk wani namiji da ya zo zai yaudare su, kar su tsaya su biye shi.
Ga ki za a gurfanar da ke.
Mace amana mai yaudara ne.
Za a gurfanar da ke a Za a gurfanar da ke a gaban kotu.
Kansu ba.
Na wannan babban laifi da kika aikata na yunkurin kisan kai, wanda yanzu haka yana can a kwance a asibiti. Akwai wata magana da zaki kafin a tafi da ke a cigaba da bincike?
Ba abin da zan ce.
Iyayenki suna da rai?
Iyayena
Ya yake tunanin za su je suka je an ce yanzu haka ke kin baro Jigawa, ga ki a nan an kama ki da wannan babban laifi?
Ba za su ji daɗi ba, kuma su ma za su, idan aka gaya musu ma gaskiya ma sai sun iya ƙaryata, sun ce gaskiya ba zan aikata.
Da ba kuka yi shawara kafin ki ɗauko wuka daga gida ki taho Kano?
Ainihin ta wukar ba ɗauko ta bane, gurin biki na taho zan.
Wannan wukar ba ta kama da ta yi kama dama da tun da aka ɗauko ta akwai dalilin ɗauko ta. Wa kuka yi shawara da shi a gida wanda ya san ko an san kin ɗauko wukan nan, ko kin shawara da wani ga abin da zaki aikata?
Wanda ya san na, babu wanda ya san na ɗauko wannan wukar, kuma babu wanda muka yi.
Me sana'a mahaifinki?
Mahaifina fawa yake yi.
Allah ya kiyaye. To ga ka a ban fai, kai ma ka zo. Me suna?
Sunana Ibrahim Sani.
Ya kuke da wannan wanda abin ya faru da shi?
Ƙanina ne.
Ya abin ya kuka ji wannan abu marar daɗi?
Ba daɗi, kuma ban taɓa tsammanin da abin zai faru haka ba, saboda abubuwan da suka faru to kaddara ce ta riga ta zo.
Me tsakaninsu da wannan yarinyar ne?
Tsoho budurwar ce, kuma abin da ya haɗa sun haɗu saboda ba ƙanin baban shi ɗan mai gatar ne, ya je mai gatar suka haɗu da ita. To ka san yadda rayuwa take, wannan yarinya aka bincika aga ba level ɗin shi bace ba, ta wuce da ajin shi. Ka dalilin sa da baban shi, ƙanin baban shi.
Ban gane ba level ɗinsa ba.
To a yanayin wayewa ta fi shi wayewa, kuma a shekaru ma kusan the same thing suke, ko ba haka ba? Kuma shi ba wani isan wayo gare shi ba, inda yaro ne duka shekarar shi 25, ya ta shi da shekarar shida, ita ma kaga ba ta wuce limit ɗin haka. To shine baban mai yabi aka yi sakanin shi ya bincike ya binciko, sai ya gane cewa yarinyar nan ba kamala bace. To kaji abin da ka shawara shi kuma kaga dole shi da yana gida, kanin shi kuma yasa mai bincike, kuma garin su guda, ya san ta, ita ma ta san shi.
Yanzu gashi an kamo ta bayan aikawa wani aika aika da ta aikata, me kuke buƙata?
Muna so a bi mana haƙƙinmu ne, saboda kaina babana mun yi magana da shi, saboda bai da halin zuwa nan gurin, bai iya tahiya, kawun shi ke mai ciwo saboda gout. Yana so a bi mai haƙƙin shi, saboda ya san ɗan shi ba haka yake ba, kuma akwai mashirya da ta shirya akan hakan, saboda ni tare da shi nake kullum, ko rabbaci ko kirwa mu da shi, sana'an mu guda da shi, shi bakanike ne, ni kuma fanabita ne.
Yanzu yana ina?
Yanzu yana asibiti.
Allah ba shi lafiya.
Amin sun ma'amin.